إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 15 ga watan Shahrul Lahil Muharram, shekara ta 1448, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan 6, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan da a cikin abawabun nikahi an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan muna cikin babi na 28, babu ma ja fi tahrim nikahil mut'ati. Ba mu karasa shi ba ko za mu dora. Mala ya ce qala Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Sabarata, an karbo irin wannan hadisin daga Sabaratul Juhani, wa Abi Hurairata, an karbo irin wannan hadisi daga Abi Huraira. Ga hadisin Sabarata ya ce fa amma hadisin Sabarata al-Juhani, kaga hadisin Sabarata al-Juhani, fa akhrajahu Muslimun, shi ma Imam Muslim ya fitar da shi, sahihin hadisi ne. Yake cewa haddasani Ar-Rabi'u bin Sabrata al-Juhani anna abahu haddathahu, babansa ne Sabarata ya bashi labari, annahu kana ma Rasulillah, yana tare da Annabi. Faqala, sai Annabi ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qad kuntu azintu lakum, da na yi muku izini, fil istimta'i minan nisa'i, da auren muta, kaji da yan yi shi. Amma fa inna Allah, haqiqa Allah, qad harrama zalika, yanzu Allah ya haramta shi, ila yawmil qiyamati, ranar alqiyama yanzu an haramta shi. Faman kana indahu minhunna shay'un, wanda to yana tare da wata a sanda Annabi yake bayanin, ya ce yana tare da wata a sannan auren muta din, an gane, falyukhalli sabilahu, lalle ya rabu da wannan auren, an gane, ya rabu da ita. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, amma ka a karɓo wani abu da aka ba su. Ya ba da wani abu, amma kwanakin da suka yi a takadiri wai bai karasa ba, ya ce ba ni, ya rage wani abu ko ya ƙwace, a amma daga sannan kurun an haramta shi. Wa amma hadisi Abi Hurairah, amma hadisin Abi Hurairah shi ma fa arajahu Daraqutni, Imam Daraqutni ya fitar da shi, an gane. Fa qala, ya ce ana Abi Hurairah, an karɓo daga Abi Hurairah, anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, Annabi ya ce harrama au hadama almut'atun nikaha. Kan sababin da aka hana auren mutu'a kenan. Shi auren mutu'a ya rugurguza aure ne. Inda ana auren mutu'a sai a daina aure. Kaji abin da ya rugurguza. Waɗalaƙa, auren mutu'a ya rugurguza saki, dan auren mutu'a babu dalaku, babu saki. Wal iddata, an gane, ya haramta shi auren mutu'a ya rugurguza idda, a auren mutu'a babu idda. Wala mirasa, ya ragargaza auren mutu'a, ya ragargaza me? Ya ragargaza gado. Wannan dalilan in ka kalla guda huɗu su ne dalilin da in musulunci ya ainihin halatta shi, kuma ya zo ya ruguza shi, ya ce haramun ne. An gane, kagan ka kalli wannan ɓangaren, an gane, duk matar da ta yadda aka yi auren mutu'a da ita, in ka lura ai wannan abubuwan malam ta cutu, domin ba za ta yi gado ba, a gani, kuma ba aure ba ne, an gane. Sannan babu idda a ciki, dan ba inda aka yi magana idda a ciki. Sannan babu saki, kawai da zuwa sati guda daga lokacin kawai kenan ba ta ƙara ganin sa ma, shikenan. To wannan shine dalilin da yasa aka haramta almut'atu, auren mut'a, saboda ya haramta ko ya rugurguza abubuwa guda huɗu. Ya rugurguza aure, dan yanzu da ana auren muta duk mutane a cikin sauƙi, ba ga nan samarin ba san danna, an gane. Na ji wani ya gaya min, ya ce wallahi cewa ya ashe su musuluncin nan ma takura musu, ya ashe ga hanyar da za a sarara. Wallahi haka na ji wani yana gaya min, ya ji wani dan shi'a yana faɗi, yana ji ashe su musulunci takura, to yanzu sai ka aure ka kashe miliyan 2, miliyan 3, ko ba haka ba ne a aure? Amma yanzu a mutafa, an gane, na gama 1000 fa yayi muta, a 500 ya je iskancin sa. To ka gani, to kaga ai kaga sai a daina aure. Da an yadda da mutu'a, da yanzu kowa ya daina aure. Wai ya billah, ana ganewa. Kuma babu saki a auren mutu'a, auren mutu'a babu idda, auren mutu'a babu gado. Wannan shine dalilin da yasa aka haramta shi. Ya ku bayan Allah, ku kiyaye. Kuma ba wanda ya fi cutuwa irin kike ya mace, inda zaki yadda a rinka yi. Allah ya tsare. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aliyin, Hadisin nan na Sayyidina Ali hadisin hasanun sahihun ko hadisi ne hasanun sahihun, dan mun ji Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi ko. Wal amala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisi na haramci inda ahli ilimi, a wajen mabota ilimi, min ashabin nabiyyi, tun daga sahabban annabi, wa gairihim, da wani wanda suka biyo bayan su kenan. Wa inna ma ruya an ibn Abbas shay'un min ar-rukhsati fil mut'ati, cewa tabbas an rawaito daga Ibn Abbas ne kadai aka rawaito rangwame da ya ce ya halatta shi ko fil mut'atin auren muta. Sun maraja an qaulihi, daga baya ya janye daga maganarsa, haythu ukhbira anin nabiyyi, da aka bashi labari annabi ya hana. Ana bashi labarin annabi ya hana, shi ma sai ya janye daga fatawarsa. Daman haka ne, wani sa'in ai mun sha faɗi ijtihadi ne na malamai, yayin da ijtihadin sa kuma ya samu bayani gangariya daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, shikenan sai ga ya janye. Wa amru akasar ahli ilmi, kaga al'amarin mafi yawan malaman ilimi, ala tahrimul mutati, suna kan haramta auren muta, suna kan haramta auren muta. Shine mai wa huwa qaulus sauri, shine faɗin Imamu Sauri, wa ibn al-mubaraki, shine faɗin ibn al-mubaraki, wa shafi'i, shine abin da Imamu Shafi'i ya tafi akai, wa ahmada, da Imamu Ahmad, wa ishaqa. Kaga mafi yawan malamai suna kan wannan malam. To dan me kai zaka zama shazi malam? Kaga da man ƙungiya ce, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Malam yake cewa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Ali, hadisu nan na Sayyidina Ali, hadisun hasanun sahihun, ya ce huwa kama qala, abin da ya faɗa daidai ne, domin wa qad ittafaqa alaihi shaykhani ko Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito wannan hadisin. Wala amalu ala hadha, an gane aiki yana kan wannan, shine ma dalla alaihi al-hadisul madhkur, abin da hadisin nan yake nuna mana na an hana auren mutu'a, an hana cin jakunan ainihin cikin gida cikin gari, inda ahlul ilimi, a wajen mafi yawan malamai sun tafi akan wannan. Shine ce min ashabin nabiyyi wa ghairihim. Wa inna ma ruwiya, a nan babban malami ya ce kamata yayi Imamu Tirmidhi ya ce wa inna ma rawa, kamata ya ce inna ma ruwiya ba, ya ce wala yanbaghi, domin ya tabbata ai maganar da aka rawaito daga Ibn Abbas ingantacciya ce. Idan da bata inganta ba, shine a ka'idan malaman hadisi suke cewa ruwiya, domin sha faɗe Imamu Tirmidhi wani sa'in yana zuwa da irin wannan dan sakacin, ana samu sai ka ji ya ce ruwiya alhali kuma hadisin ingantacce ne. To a nan wajen kaga ya ka lura ko ba haka ba ne, Imamu Tirmidhi yana wannan alhali ka'idarsa ta malaman hadisi duk inda aka ce ruwiya bi sigatit tamrid ake cewa, to wannan abun ana suna yin ishara akan bai inganta ba ne. Kamata ya ce wa inna ma rawa Ibn Abbas, Ibn Abbas ne kadai ya rawaito, haka kamata Ibn Abbas ne kadai ya rawaito ar-rukhsata, an gane rangwame fi nikahil mut'ati, a auren mut'a. Shine kamar da ya kawo ka'idar ma da Imam Suyuti ya kawo ta, wa man rawa matanan sahihan, ya ce yajzimu aw wahiyan aw haluhu la yu'lamu bi ghairi ma isnadihi yumarridu, amma wa tarkahu bayana da'afin qad radu fil wa'd aw fada'il al a'mali lal aqd wala harami wala halali wala idha yashtaddu da'fun thumma man da'afan ra'a fi sanadin wa rama an يقول في المتن ضعيف قيدا بسند حوف مجيء أجودا ولا تضعف مطلقا ما لم تجد تضعيفه مصرحا عن مجتهد. Ka'idodi ne na ilimin hadisin ya kawo mana. Eh, mu dan karanta ko mu shige? Malai ya ce marrawa matanan sahihan, wanda duk ya rawaito matani sahihi gangariya, to ya jazimu, kai tsaye ya yanke, kada ya ce, kada ya inda inda, ya ce ƙala, an gane shine ma'ana, kada ya ce ƙila, kada ya ce ruya, kada ya ce hukiya, kada ya ce zukira, in dai ingantacce ne kai tsaye jingina shi ga wanda ya rawaito maganar, ya ce ƙala, shine ya jazimu. Awahiyan, idan ku hadisin rarrauna ne fa, aw haluhu la yu'lamu, ko kuma ba a san halin wanda ya rawaito hadisin ba, bi gairi ma isnadihi, saboda bai da isnadi. To a nan wajen yumarridu, to sai ya siga ta tamridi, shine ma'ana sai ya ce kila din, an gane, ko ya ce ainihin me, ko ya ce a ainihin hukiya, ko ya ce zukira, duk sai ya a nan wajen. Wa tarkuhu ba'ana ba bayana da'afin qadaradu, kaji ba wanda wasu manyan manyan malam ba su yarda da wannan ba, sai suka ce wai idan yayi shiru bai bayyana raunin hadisin ba, Wasu malaman sun yadda yayin shiru ba sai ya bayyana raunin hadisin ba fil wa'azi aw fada'il al-a'mali. Idan a wa'azi ne wai, idan hadisin na falala ne, amma manyan manyan malamai ba su yadda da shi ba. A malaman hadisin irin su Imam Bukhari, na fata an gane, ko irin su Imam Muslim da shauransu, ba su yadda da wannan ba. Ko hadisin na wa'azi ne ko hadisin na falala ne, sai ka bayyana mutane rauninsa. Sai musu hadisin nan ku sani bai inganta ba, dan ka su aikata. An gane? Eh, amma sai ya ce wasu malaman sun ce sun yarda mutum ya iya yi shiru, sai sa kaga ya yawaita, sai sa kaga hadisai na ƙarya suka yawaita a falala, sai sa hadisai na ƙarya suka yawaita a wa'azi. An gane? Kai baka san, an gane, saboda wasu suna ganin wai idan wa'azi ne, idan na falala ne, ba sai an ga jama'a bai inganta ba. Wannan gaskiya tsirari ne a cikin malaman hadisi wanda suka yarda da wannan. Shine Imam Suyuti yake faɗin wannan ra'ayi nasu. Suka ce lal aqd wala harami wala halali, suka ce amma banda in wajen abin da kullu ciniki ne, banda idan bayanin halali ne, banda idan bayanin haramun ne. Idan hadisin yana magana akan wata magana ta halali, an halatta kaza, an haramta kaza, dole ne ka gaya wa jama'a hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba. Ai kaji inda suka yi togaciya su ma waɗancan din, su ma sun ce in a falala ne ko a wa'azi, to sai kai shiru, ba sai ka bayyana hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Amma idan a menene? Amma idan a haramun ne, magana ce kan haramun ko magana kan halali ko magana kan wani abu na kulla ciniki ko wani abu yarjejeniya da shauransu, dole dole sai ka bayyana wa mutane hadisin nan ba bai inganta ba ko hadisin nan ya inganta. Wala idza yashtaddu da'fun thumma man da'afa ra'a fi sanadin ra wa rama an yaqula fil matan da'ifun qayyada bi sanadin khawfa maji'in ajawada. Amma banda idan ya tsananta, idan raunin hadisin yayi tsanani, wato wai koda a falalar koda a wa'azin, in dai hadisin yayi rauni, tsananinsa yayi rauni, to ka fada. Kamar idan hadisin mawdu'i ne kenan, ko idan hadisin da'ifun jiddan ne, to irin nan wajen ka fada shi ma, ina fata an gane, ka fada. Amma idan a cikin hadisin, an gane ko, wato yana a cikin hadisin a isnadin, shine nan da yake cewa summa man da'afan ra'a fi sanadin. Amma idan a sanadin ne kaga raunin, ba a matanin ba, a sanadin aka samu wani mutum rarrauna, to a wannan ya qulu fil matan da'ifun, wannan sai ka ce wannan hadisi da'ifi ne amma fil matani, ko da'ifi ne fi sanadi, sai ka ce da'ifus sanadi idan matanin ka tabbatar ya inganta. An gane? Ko ka ce da'iful matani, ina fata an gane, idan matanin ne ya zama rarrauna. Amma idan ko sanadin ne ya zama rarrauna, ƙayyada, sai kai ƙaidi bi sanadin, sai ka ce ai da'ifus sanadi, saboda matanin mun ji yana da ainihin inganci, saboda haufa maji'in ajawada, saboda tsoron akwai wani isnadin ai ingantacce da ya inganta wannan hadisin. Kamar yadda nan ma yanzu ai muna yi, ko za ga ya kawo hadisi, sai malam ya ce ma wannan hadisin ya inganta, amma a cikinsa akwai wani, kamar yadda za mu karanta hadisi nan gaba, shine hadisin da za mu karanta nan gaba ma. An gane, akwai rauni a cikin hadisin, amma fa shi ainihin matanin hadisin ya inganta, mun inganta shi saboda hadisin da ya gabata ko hadisan da za su zo nan gaba. Don irin wannan ne ka ringa cewa wannan sanadin da'ifus sanadi ne, kar ka yadda ka ce ma da'ifi kai tsaye. In ka ce da'ifi kai tsaye, sai a ɗauka da sanadin da matanin duk da'ifi ne. To a nan da wala tudha'ifuhu mutlaqan, a nan ba za ka za'afa shi ba ka ce kawai da'ifi ne, ma lam tajid da'ifahu musarrahan an mujtahidi, mutakar baka samu wani babban malami ban mujtahidi da ya ce da'ifi ne. Kar ka zo kana ganin hadisi ka ce ma wai da'ifi ne dan ganin kai dan wani, saboda dan binciken ka na malamin hadisi. Sai ka tabbatar da wani babban malami ne a duniya masanin hadisi irin sai Imam Bukhari da ya ce da'ifi ne, sai ka ce ma da'ifi kai tsaye. Amma in ba haka ba, an gane ko, a cikin sa akwai wani mutum rarrauna, kai ya ce da'ifin sanadi, da'ifin sanadi, saboda takan yi ya zo ta wata hanyar ingantacce. Wannan shine abin da ya ce malam yake cewa dai wa amru akasar ahli ilmi, mafi yawan duk abin da ya jawo wannan hadisin, saboda Imam Tirmidhi da ya ce wa inna ma ruwiya an Ibn Abbas, alhali abin da aka rawaito daga Ibn Abbas na cewa yana ba da fatawa akan halaccin auren mutu'a ai ingantacce ne. An gane, dan muttafaqun alaihi ma ko Imam Bukhari da Imam Muslim ai sun kawo wannan ainihin asarin, sun kawo wannan hadisin na Ibn Abbas da yana ba da fatawar cewa auren mutu'a ya halatta, sai da na Ali ya raga-raga, ko ba haka ba ne? Yace ma annabi ya hana. Yawwa, to kaga kuwa in dai haka ne, sai dai a ce kama rawa Ibn Abbas, ba za a ce kama ruwiya Ibn Abbas ba. Shine abin da malam yake so ya ji hankalin mu akai, shi babban malami Muhammad al-Itimi. Malam ya ce wa amru ahli ilmi an tahrimi, kaga al'amarin a mafi yawan malaman ilimi ala tahrimul mut'ati, suna kan haramta me? Suna kan haramta auren mut'a. Wa huwa qawlu Thawri, shine faɗin Imam Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Qala al-Hazimi fi kitab al-I'tibar. Littafi ne ƙarami mala, an gane, bai kai rabin wannan littafin ba, zai yi rabin sa. Yake ya tattare mana duk hadisan da aka ainihin soke su ne da hadisin da ya soke. Yayi magana ne akan annasikhu wal mansukh. Shi wannan littafin yake cewa wa hadha al-hukmu, kaga wannan hukunci na auren mutu'a, kana mubahan mashru'an, da ya halatta kuma an shar'anta, fi sadar al-islami, a farkon musulunci. Wa inna ma abahu an-nabiyyu, annabi ya halatta shi ne lahum, ga sahabbai, lissababin ladhi zakarahu Ibn Mas'ud, saboda sababin da Abdullahi din Mas'ud ya ambata. Wa inna ma kana zalika, ka san sababin an halatta shi ne, ya kunu fiye a safarihim, lokacin da suke tafiye-tafiye, an tafi kuma za a dan kwana biyu, za a daɗe. Walam ya baluguna annan nabiyya, ba mu taba jin annabi ya halatta shi ba, abahahu, ya halatta shi, lahum, ga sahabbai ba, wa hum fi biyutihim, suna garuruwansu, suna cikin gida, ba matafiya ba. Shi ma daga baya aka gano maslahar, a hakan ma aka soke ta. Dan Allah kun gane, yanzu yan shiya su ba cikin gari suke yi ba. In ma za ka ɗauka, to ko a tafiyar ma an soke yanzu ilal abadi, ba yanzu ban karanta ba. Amma me ya sababin halatta shi da? Dan ka warware magana ka ce ai ya halatta shi sababin tafiya. Ka yi tafiya, ka tafi Lagos malam, dan kai dan kwanaki. Ina fata an gane. Bari ka ƙara, bari mu ƙarasa. Yace wala hadha nahahu, sai yasa annabi ya hane su anhu, ga irin wannan aure, gaira marra, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Summa abahahu lahum, sannan kuma ya ƙara halatta musu shi fi auqatin mukhtalifatin, a lokuta daban-daban. Kai hatta harramahu alaihim, har annabi ya haramta auren mutu'a ga sahabbai fi akhir ayyamihi, a ƙarshen kwanakinsa na rayuwa, fi hajjatul wada'i. Shikenan an gama yi. A hajjatul wada'i aka haramta shi, haramta ta ƙarshe. Amma ka ji ashe an sha halatta shi an kalli uzuri, an yi tafiya, sai annabi ya ce to ku dan yi auren mutu'a mana. Da an dawo sai annabi ya ce haramun ne ba, kana ƙara. An gane, da wani yanayi ya zo sai a ce an halatta shi, da wani yanayi an gane yanayin ya tafi, sai daga ƙarshe a hajjatul wada'i annabi ya haramta shi. Wa kana tahrimu ta'bidin, kun ji ba, haramci ne na har abada, la tawqitin, ba na dan wani lokaci ba. Da an yi wannan na dan wani lokaci, annabi ya ce na halatta muku yanzu. Da wani lokaci ya zo sai annabi ya ce na haramta muku. Falam yabqa al yawma, ja al-Hazimi ya ce a yanzu babu fi zalika, a wannan lokaci, a wannan mas'ala ta auren muta, babu khilafun, saɓani, bayna fuqaha al amsari, tsakanin manyan manyan malaman duniya, wa ayyumatul umma, da manyan manyan shugabannin, an gane, duniya, illa shay'an zaba ilaihi ba'd shi'a, sai wasu ƴan shi'a da suka taba kai, su ma ba duka ba ne. In an gane, dan yin shi'a kala kala ne, akwai imamiyya, akwai rafidiyya, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. An gane, mu wacce take kasan ta zagin sahabbai ce, idan yake cewa rawafid, rafidiyya ce, su ne za ga masu yin wannan. Wairuwa aidan, sai dai an rawaito har yau an Ibn Jurayj, daga wani babban malami Ibn Jurayj, jawazuhu. Kaga kenan a sahabbai mun samu mutum ɗaya, Ibn Abbas. A tabi'ai an samu ainihin Ibn Jurayj. Ibn Abbas an ji an ce ya daina mashi, ya sauka, ko ba haka ba ne ko? To kaga kuwa ai maganar jamhuru ita ake ɗauka mala, ba ta mutum ɗaya ba. حدثنا محمود بن غيلان، شورا حديثي da babu ko. حدثنا سفيان بن عقبة، أخو قبيصة بن عقبة لي، قال حدثنا سفيان الثوري عن موسى بن عبيدة عن محمد بن كعب عن ابن عباس، daga Ibn Abbas، قال ابن عباس ya ce inna ma kanat المتعة، mutu'a, auren mutu'a ya kasance fi awwalil Islami, a farkon musulunci ne. Kaga ga bayanin. Kana ar-rajul yaqdamu al-baldata, mutum ne yakan je wani gari, laysa lahu biha ma'rifatun, ba wanda ya sani a garin. To ya zai samu nutsuwa?
Fa yatazawwajul mar'ata, sai ya gaggawa ya auri wata mace, bi qadar ma yara annahu yuqimu, gwargwadon yadda ya ga zai daɗe a garin. Fata hafazu lahu mata, haga ta dan kulan mar da kayayyakin sa da ya je da shi. Wa tusluhu lahu sha'anahu, kaga ta rinka dafa mara abinci, ta dan gyaggyara masa sha'ani. An gane ko? Yawwa. Hatta idza nazalat al-aya, har yayin da wannan ayar ta sauka, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Qala Ibn Abbas, wannan aya tana sauka sai Ibn Abbas ya ce fa kull farjin, duk wani farji suwa hazaini da aka je aka kwanta da shi, in dai ba waɗannan farji guda biyu ba, fa huwa haramun, ya zama haramun. Kaga ya sauko da kan ra'ayinsa kenan, ya bar wancan ra'ayin. Yanzu so menene suwa hazaini? In banda matanka ta aure da ka aura, ko kuma baiwarka da ka mallaka, su kaɗai ne farjin da ya halatta gare ka. Dan haka Allah ya ce illa ala azwajihim, haka Allah ya ce. In sai matayensu ne, kaga wacce kaje ka aura kenan, aw ma malakat aymanuhum, ko wacce hannunka ya mallaka. Sai Ibn Abbas wannan aya tana sauka ya ce daga nan sai aka haramta kullu farjin, duk wani farji suwa hazaini, in dai ba waɗannan guda biyun ba. An gane? Yace fa huwa haramun, haramun ne. An Ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas, annahu qala innama kanat al mut'atu, auren mut'a ya kasance fi awwalil Islami, a farkon musulunci da aka fara shi. Kana rajul, ga yadda yake, mutum ne ya qadamul baldata, zai je wani gari, laysa lahu biha ma'rifatu, ay laysa bainahu wa bain ahliha ma'rifatu, ba wanda ya sani a garin, kaga ba inda zai sauka ma. To yana da sai ya lallaba ya auri wata mace, yana aurata, kaga zai samu dan gidan da zai dan kama ma ko yaya, zai wata ɗaya, zai wata biyu, kaga yake nan. Yace hatta yanzila indahum, dan ya samu sauka wajen su. An gane? Yana auren wannan matar, kaga dole a bashi matsuguni. Fa yatazawwajul mar'ata, sai ya auri mace, bi qadari ma yara annahu yaqimu, gwargwadon yadda ya kulla niyyar zai zauna a garin. Fata hafazu, kaga ya ta kiyaye man lahu mata'ahu, kayansa, wa tuslihu lahu sha'anahu, ta gyara masa sha'aninsa, domin za ta yi mar abinci ko na hatta hawan kama duk za ta yi mar da shauransu. Hatta idza nazalat, har yayin da wannan aya ta sauka da Allah ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum wallazina hum kenan lifurujihim hafizuna. An gane? Shikenan, da wannan aya tana sauka, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, shikenan wannan sai malamai gaba ɗaya sai suka haɗu annahu la yahillu lil mar'ati, sai suka haɗu gaba ɗaya akan yanzu mutum bai halatta ba, an gane, in ban da waɗannan farji guda biyu, matarsa, baiwarsa. Amma ba ga maza, ita ka baiwar shine nan ƙarshen karatun da ya ce duk malaman duniya sun haɗu bai halatta mace tana da bawa ba ta rinka ya rinka takarta, to banda ita, idan sai a toge. Maza ne kadai idan suka mallaki bayi mata, ya halatta sai sadaka da su, ya halatta da su rinka kwantawa da su, wannan halali ne, shine au ma malakat aymanuhum. Amma malaman duniya sun haɗu gaba ɗaya kuma banda ya mace nan ta mallaki bawa, ta mallaki bawa, sai dai ya rinka mata hidima, amma ba da ce bari ya rinka sadaka da ita ba. Ina fatan an gane. Eh, kar ka yadda da wannan magana, ba ta halatta ba, saboda Allah ya illa ala azwajihim, ana ganewa, aw ma malakat aymanuhum. Qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas, fa innahum ghairu malumina. Sai Allah ya ce waɗannan ba ababan ainihin aibatawa ba ne, ai ma'ana ya halatta. Sai Ibn Abbas ya ce fa kullu farjin, duk wani farji, suwa zaini, ai suwa farjil azwaji, in dai ba farjin matayanka ba, wa farji ma malakatuhu al-aymanu, ba farjin abin da kaje ka siyo ba ka mallaka na baiwa, fa huwa haramun, wannan ya zama haramun. Wa taslahu lahu sha'nahu hatta nazala hadhihi al-aya, ay hurrimat alaykum ummahatukum kenan, ita ce ayar, ai farkon ta kenan. Saboda haka wa nasahallahu lahu, an gane, al'ula, sai Allah ya ainihin haramta, ya share, aka haramta auren muta, an gane, wata sadiquha min alqur'ani illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Malam ya ce qala Shehu Albani, babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya faɗa fil Irwa'i, a Irwa'ul Ghalil, cikin Irwa'ul Galili muna da shi a labararen nan namu, 10 ne shi ma, an gane ko tara, ina jin tsakanin 9 ko 10. Eh, Allah sarki, shi ma wani wansa ne da ya je Saudiya, an gane, Alhaji Usman Sabo kenan, Alhaji Sabo ko Eh, shi ya zo mar da shi, bana mantawa. Yace shine yashiru nan yana yin nuni ne ila ma akhrajahu, an gane ko, al-Bukhari an Abi Jamrata, daga Abi Jamrata. Kala ya ce sami'tu bin Abbas, na ji bin Abbas yusalu, ana tambayar sa an mutu'atin nisa, ya auren mutu'al mata ne, auren mutu'a. Farahasa, sai ya rangwame, ya ce ai za a iya yi. Faqala lahu maulan lahu, sai bararren bawan nan nasa ya ce da shi inna ma zalika fi hali shadidi. Sa nike babban malami Ibnu Abbas a zamanin da aka yi ga tsanani ne aka ce ya halatta. Wafin nisa'i qillatun, kuma ga mata sun karanta a wannan lokacin. Aw na hawu, ko makamancin da wannan, ko makamancin haka. Fa qala Ibnu Abbas, sai Ibnu Abbas ya ce na'am, kware kuwa. Ka gani, to saboda haka sai ya zama Ibnu Abbas yana da hali guda uku ashe akan abu. Wa an Salimin, haka nan an karbo daga Salim bin Abdullah, ya ce uti Abdullahi bin Umar, an je wajen Abdullahi dan Umar, faqila lahu, aka ce da shi Ibnu Abbas fa ya amuru bin kahil mutati, Ibnu Abbas fa yana umarni da auren mutafa. Faqala Ibnu Umar, sai Ibnu Umar ya ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, ma azunnu anna Ibn Abbas yaf'alu hadha, ce ba na zaton Ibnu Abbas zai faɗi wannan fatawar. Kajin da yake malamai uzuri. Qalu, suka ce bala, aiko ya tabbata, inna ma ya amuru bihi, aiko yana umarni da haka. Qala, sai Ibn Umar ya ce wa hal kana Ibn Abbas, to wai ya zo kace ya tabbata, Ibn Abbas waye ne wai? Illa gulaman sayyiran, yaro ne karimi ba, bai san karatun nan ba ne. Idh kana Rasulullah. Summa qala Ibn Umar, ya ce yaro ne karimi fa sanda annabi yake, sanda annabi fa yake, ai yaro ne ƙarami, me yaji me ya sani. Summa qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce nahana anha Rasulullah, annabi ya hane mu, ya hana mu akan auren muta, kuma wa ma kunna musafihina, mu ba mazinata ba ne. Ka gani ashe zinata ko ba ga ba ne, auren muta zinata, mai da babban malamin mu Magumi, an gane, a shan guma ka ya ce, aka ce ma ana auren muta, ya ce zinata kawai malam, an gane, zinata ce kawai, zina ce malam. An karɓo daga Nafi'in an Ibn Umar su'ila, ya ce an tambaye shi akan auren muta, sai ya ce haramun, haramun ne. Sai aka ce to ai Ibn Abbas yana ba da fatawa, an gane. Faqala, sai ya ce fa hal la tazamzamu biha fi zaman Umar, ya ce dan Allah ka isa ka ba da wannan fatawar a zamanin Sayyidina Umar, in bai daure ka ba, in bai sa amma rajamu ba. Haka Ibn Umar ya faɗa, ya ce da Allah ka isa a zamanin Umar tuzamzam ka faɗi wannan fatawar? Zinata ce malam. Malamai suka ce wa jumlatul qawli, jumlar magana dai, anna Ibn Abbas, haqiqa Ibn Abbas ruya anhu, an rawaito da gare shi fil mut'ati, a auren mut'a, salasata gawalin, maganganu uku aka rawaito. Na farko ya ce ta halatta kai tsaye, wato ko ba wani uzuri, shine al-ibahatu mutlaqan, lalle ya ba da wannan fatawar kuma ta inganta haka. Magana ta biyu, al-ibahatu inda darura, sai ya dan janyo, sai ya ce a yayin lalura ne, an gane, da ya ji abin ya fantsama har mawaka sun ɗauka, gari ya dumama, aka zo aka gaya mara, aka ce kai hawa mawaka sun sa ka a cikin waƙa, suna yaɗa batunka, suna cewa duk inda mutum ya dira malam, an gane ko, ya rabu da wani aure, ga rusa ta Ibnu Abbas. Kamar da na ga ma yanzu yan shi'an nan, na ji wani ya ce sun ce wani yana cewa ashe mu musulunci ma cutan mu yayi, duk ga hanyar da za mu malam an halatta mana yadda za mu je mu aure malam. Yasa suka ta kunzumi jahilansu suna shiga shi'a, saboda inda za su sarara ne su ta iskanci malam. Idan suka yi tafiyan nan irin ta me, an gane, irin Zaria, duk inda suka dira sai an ga kwandam sama da 1000 a wannan gurin malam, saboda iskanci da suke yi, ka gani. To da ya ji wannan sai ya ce a'a, ai ni fa ban ce muku ta halatta kai tsaye ba, illa inda darura, yayin lalura, kamar yadda annabi a farkon musulunci ai an halatta ta dan larura ne, shine in ka je wani gari zaka daɗe, ko ba haka ba ne? Amma annabi bai taba halatta ta a cikin gari ana zaune kalau ba, duk ga matayenku, duk ga inda zaka je ka aura, ka ce ma in ka je wani gari ne kuma baka tafi da matarka ba, zaka daɗe a da a farko. Wala akharu, magana ta uku a wajen Ibnu Abbas, shi ma at-tahrimu mutlaqan, ya haramta kai tsaye da lalura ba lalura, kai tsaye ya haramta. Amma wannan ta ƙarshen lam yasbut mala ya ce bai tabbata ba sarahatan ƙuru-ƙuru, ba mu ɗauko ruwaya ƙuru-ƙuru daga Ibn Abbas ba, amma saɓanin maganganun farko, ku riƙa gane karatun. Fa huma sabitani, maganar farko ya halatta ta kai tsaye babu wani kaidi.
Magana ta biyu ya sokko ya ce sai yayin lalura, wannan duk sun tabbata. Amma magana ta ƙarshe ya an gane an rawaito duk asaru kamar yanzu wannan da muka rawaito ɗin nan. Yanzu wannan ai an ce mana ya ce haramun ne ko? To hadisin bai inganta ba. Shi wannan gaskiya ba mu samu wai inganci a ciki ba. Ana ganewa? Shine malam ya ce wannan shine ƙarshen abin da Ash-Shaykh Al-Albani ya rubuta, kuma bahsun ne hasanun jiddan. Yace gaskiya bincike ne yayi mai kyau malam. Ana ganewa? To shine malam ya ce hadisi Ibn Abbas, hadisin nan na Ibn Abbas haza da'ifun, da'ifi ne malam. Saboda me? Da zofi Musa bin Ubaida, saboda raunin Musa dan Ubaida. Kaga ce akwai haddasana Musa bin Ubaida, shine dalilin da yasa bai inganta ba. To shine maganar nan da ya faɗa yanzu. Yace maganganu ku aka ɗauko daga Ibn Abbas. Na farko ya ce auren muta ya halatta kai tsaye. Na biyu ya ce a'a sai da lalura. Na uku ya ce ya haramta kai tsaye gaba ɗaya ma. To maganar ya haramta kai tsaye, an gane, daga Ibn Abbas wannan bata inganta ba. An Allah ana ganewa? Yawwa, Allah ya samu dace. Ga wata ‘yan masala yana da kyau mu ɗan tattauna ta. Malam ya ce nikahul mut'atil muharram. Auren nan ya kawo saɓani na malamai, me yake nufi ma da auren mutu'a? Kace auren mutu'a shine wanda aka yi shi zuwa lokaci kawai. Ina fata an gane, ka ɗau kuɗi ka bata ka ce inni, hawa an ce yadda suke yi kenan, wai inni matta tuƙi. An gane, na ainihin baki kuɗin da zan ainihin wato ji daɗi da ke, in je in yi wajo ko da ke zuwa nan da sati guda, zuwa nan da gobe, shikenan. Wannan auren haramun ne, shine duk abin da malamai suka yi magana akai. Wannan haramun ne. Amma wai idan mutum ya kulla shi, huwa suka ce shine ma idza sarraha bit tawqiti fihi, shine idan ya bayyana mata ƙuru-ƙuru, shine auren muta. Ai haka ake. Ina fata an gane, ga kuɗi 5,000, ina son za mu zauna da ke, zai ci gaba da lalata da ita zuwa nan da sati ɗaya. An gane, ya gaya mata ƙuru-ƙuru ta amince, shi kenan. Ko makamanci da haka. Amma suka ce idan mutum a zuciyarsa ya ƙudurce zai aure ta, amma ba shi ba zai daidai ba da ita. Wata shekara guda ne ko wata guda, ba tare da an yi sharaɗin can da shi da ita ba, wasu sun ce wannan ba matsala inda a zuciyarsa ya ƙudurce. An gane ko? Mafi yawan malamai sun ce wannan ba matsala. An gane, ma khalal auza'i fa innahu qala fi hadhihi sura wa hiya mut'atun wala khayra fihi. Shi ma banda babban malami Imam al-Auza'i, malamin ainihin Sham, ya ce hatta wannan din ma haramun ne. Ka auri mace kawai ba wani zancen a zuciyarka nan da shekara guda za ka sake ta, ko nan da wata guda, kai ka kudirce a ranka, ita ba ta sani ba. Ai kuna gane karatu. An gane ko? To wasu malaman sun ce shi ma din haramun ne, amma wasu malaman sun ce a'a, ai suna ganin tunda dai ba a yarjejeniya ba, ba matsala. To Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya jibinci lamarin. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Mu dora ko mu tsaya? Mu taba dai ko shi ma na ga ba zai gamu ba. Mu taba shi ko? Eh, da shauran lokaci ko? Babu ma jaa fi nahyi an nikahi shigari. Babun da ya zo akan an hana auren shigari. Babu ma jaa fi nahyi an nikahi shigari. Babun da ya zo zai mana bayani akan an hana auren shigari. Malam ya ce me shigari? Shigari malamai suka ce na lugha, idan haka yake al'ada sai ya tafi lugha ya ɗauko mana. Shine daga shagara albaladu ne shahura, a ce gari babu kowa. Shine ka'i, shine yana zuwa da wannan ma'anar. Shagara ai alfaru kenan, gari babu kowa. Yana zuwa da ma'anar shagarar kalbu shagara, idan kare zai boli yakan ɗaga kafarsa. Ko al'adar kare ne in zai boli yakan ɗaga kafarsa. To daga nan aka ɗauko auren shigari. Idan mace za a kwanta da ita wani sa'in tana ɗaga ƙafafuwanta, shine kalmar shigari. An gane, daga nan aka ɗauko shi. Mutum, an gane, su yi yarjejeniya ya ba shi ‘yarsa, an gane, ya je ta ɗaga ƙafa ya ta kwantawa da ita, shi ma ya ba shi ‘yarsa ko ƙanwarsa, ya je shi ma ya kwanta da ita, ta ɗaga ƙafa ya ta kwanciya da ita, yasa ake ce mai shigari, ba tare da an ambaci sadaki ba, ba tare da an ba da komai na sadaki ba, ba ambatansa, babu sadaki. Misali musanya kawai, ko kaga ai musaye kawai, ko ba ka bai, eh, kawai ka ɗaukan wakka Ka bashi ya ɗauko ƙanwarsa ya baka, kawai ka je ka share ɗaki, ya je ya share ɗaki. Da Allah ana ganewa? Eh, ba tare da ya ba da sadaki ba. Malamai suka ce an ambaci sadakin, to daga bayan aka ba da sadakin auren zai iya inganta, kamar yadda za mu ji. Amma in ba a ambaci sadakin ba kwata-kwata, to ta ina ma za a gyara shi? Kaga kawai dai lalataccen aure ne. Jahiliya suna yi, kafiran da su suke yi. To da musulunci ya zo kuma ya hana wannan, ya ce shi bai yadda ba, musulunci bai yadda ba haka kawai. Dan Allah ana gane a ringa aure ba tare da lalle a bata sadaki. Kanwarka ce, kanwata ce, ƴata ce, ƴarka, gani ga ka, na baka ƴata a bisa sadaki kaza, ka ɗauko ka bayar, kai ma ka ɗauko sadakin nan ka bayar. Me yawa duk iri ɗaya ne, me yawa tawa na ya fi naka, kai ka ba da 30,000, ni na ba da 20,000, shikenan yayi wannan. Da Allah ana ganewa? Amma ba a ambaci sadakin ba, ba a ba da sadakin ba, shine auren shigari. Yanzu an gane ma'anar ko? حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشواربي قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا حميد وهو الطويل. Ai akwai sagiri ne, sai yasa nan suke tantance mana. Idan an ce haddasana Humaidu aka bar shi kawai, in ba mu bi diddigi ba sai mu ya ce bai inganta ba. In mun bi diddigi mu ga dawil din ne, dogon ne ba gajeren ba ne. In gajeren ne bai inganta ba, in dogon ne ya inganta. Yasa kake jin ana yin kaidi a cewa huwa dawilu. Kale ya ce haddasana la hasanu, to shine dalilin da bai inganta ba. Amma malamai suka ce a wasu ruwayoyin kuma ya inganta. Wannan hadisi za mu inganta shi, amma saboda Hasan ɗin nan, Hasan al-Basri ne, ya karɓo an Imran bin Husayn, kuma sun ce bai ga Imran dan Husayn ba, bai riske shi ba. Kaga akwai tadlisi kenan. Gashi ya ce an, ko ba haka ba ne? Kuma jaman shi yana yin tadlisi. Shi wa shi Hasan al-Basri al'adarsa yana yin tadlisi. Maiwa ya ji daga wani ne, sannan kuma daga Imran dan Husayn, amma kai tsaye sai ya ce an me? An Imran bin Husayn anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce la jalaba wala janaba. Suka ce tana ma'ana guda biyu. An gane? Tana da ma'ana a wajen zakka, tana da ma'ana a wajen gasa. Ana gasa na gudu, ina fata an gane, sai wani ya jawo, shine jalaba, ya jawo wani raƙumi sai ya rinka tafiya da shi. Yayin da wannan raƙumin nasa ya gaji, sai ya wub ya ɗare wancan dan ya sha ya ci wannan gasar. Annabi ya ce babu ita a musulunci. Ana a gane ko? Ma'ana ta farko kenan a wajen gasa. Yana da ma'ana ta biyu a wajen zakka. Suka ce duka ɗauka duk haramun ne. An gane? Mutum ne aka aika ya je ya karɓo zakka a gari kaza, da ya je sai ya kama guri ya zauna, wanda ba a yi, sai ya tuttura ya aika ga masu ba da zakkar, irin zakkar dabbobi fa, a kakkawo man zakka ina nan, ba a yi. Shine la jalaba a nan wajen. Da kansa zai je garken, kaga ya sauƙaƙa musu, ai ba yadda ya takura musu ba. Da kansa zai je a lallalubo ya gansu. An gane? Kada ya ɗauko mai abin da muka faɗa, mai rai da lafiya ko nan nauya mai ƙiba. Kada ya ɗauko gwalagwaji, sai ya ɗauko matsakaiciya ya tattara ya karɓa ya tafi. Amma ba a yi majalaba ba. Shine jalaba a nan wajen. Yana can gida yana zaune, a tattaro a kawo mar, babu shi fil islamin, a musulunci. Wala janaba. Janaba ma suka ce yana da ma'ana guda biyu. Yana da ma'ana a wajen gasa din, yana da ma'ana a wajen zakka din. To duk dai duk ma'anonin nan guda biyu, la janaba fil islami. Shi ma dai ana gasa na gudun doki ne, sai su ɗauko ɗaya dokin sai ya raɓa shi kusa da shi. Aka ga daga janbu ne, gefe. Dan Allah ana ganewa? Sai ya raɓa shi a kusa da wannan in ana gudun. Idan ya gaji wannan sai ya ɗare ɗayan. Kaga irin daidai da ma'anar jaraba. Dan Allah ana ganewa? A zakka kuma an gane la janaba yana nufin bai halatta ba, babu nisantar da mai karɓar zakka da gurin zakka. Nan ya zo da ma'anar janaba, nisantarwa. Ya je ya zauna a wani guri nesa, na fata an gane, kuma ya aika a rinka kawo mar. Babu nisa tsakanin mai karɓar zakka da gurin inda ya je zakka. Wajen ya kamata ya je ya dira. An gane? Aka kawo mar, zai tattara a nan ya karɓa, don kada a wahalar da wanda zai ba da zakka, kuma kada a baka wanda suke gwalagwaje. An gane ko? Kai kuma ba za ka karɓo, ka kalle su gaba ɗayan su, duk wani wanda ka san lafiyayyu ne a ware su manya manya da ya tanada dan ainihin wato jarinsa, ba a karɓar waɗannan. Wanda aka ware gwalagwaje, ramammu, kanjamammu, tsomararru, ba a karɓa, sai a karɓi ainihin matsakaita. An gane ko? To sai kuma mahallin karatun, wala shigara, babu auren shigari fil islamin, a musulunci. Ana ganewa? To duk wannan manonin ga su na gaya muku su, su ne aka ce yana da ma'ana guda biyu, ahaduhuma fi zakati ko wasani fi sibaki. Gashi nan kuma duk na gaggaya muku. Wala shigara, babu shigari. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, qala al-ulama, malamai sun ce, ash-shigaru, shigari shine yadda na gaya muku, la tarfa'u, rijla binti hatta arfa'a rijla bintika. Kaji asalin karatun, an gane ko? Eh, ba za ka daga kafar ƴata ba, ni ma sai na daga kafar ƴarka, wato zan aura ma ƴata, an gane ko? Ka je ka ci gaba da kwanciya da ita, ni ma ka aura min ƴarka, in je in ci gaba da ya je ya ci gaba da kwanciya da ita, amma ba tare da an ba da sadaki ba. Kaga kamar wata musaya ne da suke yi, ana ganewa, ba tare da an ambaci sadaki ba. Ana ce mashi gari ne annahuma rafa'a, ko ba shi ba ne? Daga kalmar shagara ba daga kafa ba, to sai ba da ma'ana a ma musuluncin ai an dage me, an dage sadaki. Ko ka jan ambace shi duk gaba ɗaya su biyun nan rafa'a almahara, sun dage kalmar sadaki, sun dage sadaki, babu wani ba da sadaki, shi yasa ake ce mashi shigari. Wa manin fil islamin, a musulunci babu. Wa manin tahaba, ƙarshen hadisin kenan, wanda ya warce, ya kuma masu kwacen wayoyi, masu kwacen wasu abubuwa ka menene. Wa manin tahaba, wanda ya warce, yayi ƙwace, nuhbatan ƙwace, fil islamin, amu musulunci, falaysa minna, ba shi daga cikin mu. Ya kai mai ƙwace ka sani. Malamai suka ce laysa minal muti'ina li amrina, fassara ta farko kenan, ba shi daga cikin masu bin umarninmu. Aw laysa min jama'atina, ba shi daga cikin jama'ar mu mu musulmai. Wala dariqatina, baya kan tafarkin mu, baya kan tafarkin sunnan annabi mai ƙwace. Amma fa zahirin hadisi ba haka yake nufi ba. Zahirin hadisin annahu laysa minal mu'minina asala, aji ba shi daga cikin mu'mine kwata kwata. An gane? Fa in kana mustahillan, idan ya halatta haka, amma fala ishkala, jimalan ya ce babu laifi, li'anna al-istihlala, domin halatta abin da Allah ya haramta. Allah ya haramta ƙwace ko? Sai mutum ya ce ai ƙwace halali ne, ma al-ilmi, kuma ya san haramun ne, amma kuma ya halatta, to wannan yayi ridda daga musulunci. Sai isa sai malam ya ce to mu nan muna ganin, ni a gani na inji Muhammadu al-Itibi, dole a yi wannan hadisin tawili, dole ne a yi mata tawili, falaysa minna ɗin nan. An gane? Saboda me? Li ijma'i ahli sunna, saboda haduwar malaman sunna kakaf, mabiya sunnar annabi, anna murtakibaz zunubi, wanda ya aikata zunubi gaira shirki, in dai ba shirka bace, tatal mushi'a, yana ƙarƙashin mushi'ar Allah. To a nan wajen idan ya halatta ƙwace halali ne, to sai mu ce bai daga cikin musulmai kwata kwata. Shine tawilin da za mu. Idan ko ya ɗauka a'a haramun ne, shi bai yadda ya halatta ba, to gaskiya sai mu sahi daga cikin irin wancan tawilin da aka yi, ba shi daga cikin masu biyayya ga Allah, ba shi daga cikin tafarkin mu, ba sunna ce ta mu'minai ba, ba tafarki ne na bayan Allah na Garba. Dan Allah ana ganewa? Eh, sai dai wasu malaman suna cewa wai abu shi kawai ba shi daga cikin mu. Kada ya waɗannan tawile tawilan malam, sai mutum ya fi jin zafin abu, ya fi jin ƙarfin abu. An gane? To kaji ba zai ɗaukar ma'anar inji malam, zahirin hadisin zai ɗaukar ma'anar bai daga cikin musulmai, bai daga cikin mu'minai. Yanzu mu'mini ne dan Allah zai ma ƙwace? To amma duk da haka ka kaddara in ya ce ya halatta ne kwacen, ya fita daga musulunci. In ya ce bai halatta ba, sako ne kato, amma fa mu'mine ba sa warce, ba sa ƙwace. Wannan hadisi na Imran bin Husayn, babban malamin mu Muhammad al-Itibi ya ce ya inganta. Yace amma fa wani mutum zai ce me yasa malam ka inganta shi? Alhali jumhurin malamai sun ce Hassan al-Basri bai ji karatu daga Imran dan Husayn ba. Yace kun san dalilin da yasa na inganta shi? Hassan al-Basri ba shi kadai ya rawaito hadisin nan ba. Akwai mutaba'a da Muhammad bin Sirin ya mara, ya rawaito irin wannan hadisin. To da shi za mu inganta. Kai da wasu ruwayoyi ma da za mu karanta, da su za mu bi diddigi mu ce wannan hadisin ya inganta. A takeice a dungule hadisin nan na Imran za mu ce sahihun ne, amma lagairihi. Wasu sun inganta, idan haka hadisi ne ingantacce. Akwai ayyamma guda 12 da suka fitar da wannan hadisin. Bari mu karanta kaɗan daga fiqhun sai mu bar mas'alar gaba, sai in Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. Fiqhu na farko, bayani fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar shine hadisi ne da yake mana bayanin an hana auren shigari. Fiqhu na biyu, an haramta jalabu, an gaya ma jalabu dai ko a zakka ko a sibaki haramun ne. Haka na hadisin yana nuna mana an haramta janabu, shi ma dai ko a zakka ko a sibaki haramun ne. Fiqhu na huɗu, inayatu shari'i bi sadd abwabil umuri. Lallai shari'a tana kulawa wajen toshe al'amuran da za su jawo wahala ga al'umma. In kai tsaye kai nazari, tunda me ta yadda muka gano an ce ma ka je ka karɓo zakka, gidan inda garken da aka karɓo zakka nan zaka je.
An gane, kaga an toshe ƙofar ka wahalar da mutane malam. Ba ka je wani waje ka zaman ka ba, ka tuttura ka ce su kakkawo ma nan wajen, ko ka zaman ka a farkon garin ma ka ce a kakkawo ma ka tattara, kai kuma ka kawo ka ƙaraso. Kaga musulunci yana kula da me? Sauƙaƙawa al'umma rayuwa, sauƙaƙawa al'umma lamarurrukan abubuwa. An gane, fa inna hadhihi al-ashiya'a, domin waɗannan abubuwa idan ka lura da su, sababin hanawar dan kada a cutar da, kada a riskar da cutarwa ne ga wasu, kamar yadda duk mai basira zai fahimci haka. Tanzilun min hakimin hamidin, dan mashi alqur'ani saukakke ne daga mai hikima. Duk abin da kaga shari'a ta faɗa, sai kaga akwai hikima a ciki, na halattawa ko na haramtawa. Sai mu tashi kala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun. Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya jimci lamarin mu. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صب علينا الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.